Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, wani ne ya yi wa ƙaramar yarinya fyaɗe, mu kuma muka yi ta dukansa har ya mutu. Shin ina hukuncinmu? Ina da budurwa, ina son ta, ita ma tana so na, amma iyayena sun ce aure ba yanzu ba. Malam, menene mafita? Wani lokacin nakan ce Allah nawa annabi na uwata a lokacin da zan yi wani abu a rayuwa. Shin faɗar hakan daidai ne? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allahu za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وزواجي هدي محمد نبينا.
To kafin mu shiga cikin shirin, za mu fara da gabatar da tunatarwa akan manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai tunatar da mu munin laifi na 20, wato cin dukiyar mutane ba tare da son ransu ba.
Al'imamu Zahabi, Allah ya masa rahama ya ji kansa, a cikin littafinsa na Alkaba'ir ya kawo mana laifuffuka guda 76 wanda ya ce su ne bincike nuna manya-manyan laifuffuka da addinin Musulunci ya ce a nisanta. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Na 20 shine az-zulmu bi akhazi amwalin nas bil batil. Wato zalunci ta hanyar karɓa ko cin dukiyar mutane ta hanyar da shari'a bata amince ba. Ya kawo aya ta 188 a cikin Suratul Baqara: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da barna, wato ba kan shari'a ba. Da ne kawo inda Allah ta'ala yake cewa a cikin Suratul Shura aya ta 42: innama sabilu alal ladzina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq. Wato tafarkin ɗaukan fansa ya tabbata ne akan waɗanda suke zaluntar mutane kuma suke barna a ban ƙasa ba tare da haƙƙi ba, waɗannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Sannan ya kawo aya ta 8 cikin Suratul Shura: wazzalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Azzalimai ba su da majibinci ko ba su da mai taimako. Sannan ka hadisin da ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, haƙiƙa zalunci duhu ne ranar alkiyama ga azzalimai. Sannan ka hadisin da ya ce wanda ya zalunci gwargwadon shibiri taƙi ɗaya na ƙasa, za a yi masa sakandami da wato zurfin har ƙasa bakwai ranar alkiyama. Wanda duk ya zalunci wani, ya ci masa kango ko ya ci masa fili ko ya ci titi ko ya ci gurin al'umma, za a kama shi ranar alkiyama a tattare ƙasa a ɗora masa je da ita gaban Allah ranar alkiyama. Sannan ya ce Allah ta'ala baya zalunta mutum ko da ƙwayan zarra ne. Sannan littafi uku ne a gaban Allah. Akwai littafin da Allah baya barin abin da yake cikinsa, shine zaluntar bayi, sai an yi hisabi. Akwai kuma zaluncin da ke tsakaninka da Allah, in ya ga dama iyafe, akwai wanda kawa kanka, in ka nemi gafara Allah in ga dama sai iyafe maka. Sannan ya ce yana daga cikin wato manya-manyan kaba'ira mutum ya yi rantsuwa wato akan dukiyar da ya tabbatar ba tasa ba ce, har rantsuwarsa ta sa aka ba shi dukiyar. Ce wanda duk ya yanki dukiyar ɗan uwansa musulmi da rantsuwa ta ƙarya, ya wajabta wa kansa shiga wuta ranar alkiyama. Aka ce ya Rasulallah, ko da abu ɗan ƙanƙani ne? Ya ce ko da wani danƙi ne na icen aswaki. Kuma ya ce duk wanda muka ɗora shi akan wani shugabanci ya ɓoye mana allura da sama da ita, to ya yi ha'inci, zai zo da shi ranar alkiyama, hadisin Muslim. To malamai sun ce cin dukiyar jama'a ta hanyar barna ko ta hanyar da shari'a bata amince ba hanyoyi ne guda 14. Hanya ta farko shine cin riba, wanda mun ji ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi bayani akan tsananin riba. Har ma Allah ta'ala ya ce wanda yake wato cin riba kamar wato yayi ɗamara ne na yaƙi da Allah da manzansa. Sannan la'ana ta tabbata akan mai cin riba, da wanda aka ba ya ci, da wanda ya karɓa ya ci, da wanda ya miƙa masa ya ci, da mai rubutu da shaidu, dukkansu sun yi kai ɗaya. Hanya ta biyu shine mutum ya je ya rantsuwar ƙarya akan abin da ya san ba haƙƙinsa ba ne a kotu, ko ya nemi shaidu, ya amfani da wannan ƙarfi ko dama ko lauya ko waye, ya karɓa gona wani ko gidan wani ko kangon wani ko dukiyar wani ta hanyar rantsuwar ƙarya. Kamar yadda ya tabbata hadisi, wanda iyanki dukiyar ɗan uwansa musulmi da rantsuwarsa ta ƙarya, Allah wajabta masa shiga wuta, ya haramta masa aljanna. Hanya ta uku na cin dukiyar jama'a shine cin rashawa da cin hanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci wato mai cin rashawa da kuma mai karɓa da mai bayarwa. Wata ran an ce har da ma mai kai komo tsakaninsu.
Kamar da wani hadisin da bai inganta bai zo da wannan. Sannan hanya ta huɗu shine sai da makamai. Waɗanda suke sai da makamai a lokacin yaƙi da faɗa, su sayawa da wannan makami, su sayawa da wannan makami don ai faɗa. To waɗannan su ma dukiyar da suka samu ta hanyar cinikin makamai ɗin nan sun ci haramun. Sannan yana daga cikin cin dukiya haramun mutum ya karɓi bashi amma a zuciyarsa bai niyyar dawo da shi ba, ya ci ne kawai da nufin ya cinye, to shi ma wannan ya ci dukiya haramun. Sannan yana cin dukiya haramun mutum ya ciniki akan cinikin ɗan uwansa ko ya siya akan siyan ɗan uwansa, to wannan shi ma cin dukiya haramun ne. Sannan na shida, cin dukiyar jama'a ta hanyar abin da ake kira wato zire. Mutum ya zo ya taya kaya, ya san ba siya zai yi ba, sai domin ka zo ka faɗa cikin tayinsa a daki hancinka, to wannan shi ma cin dukiya haramun ne. Sannan akwai gishu, wato masu yin gishu, masu haɗa abu mai kyau da mara kyau, masu yin ha'inci a cikin harkar kasuwanci. To abin da duk suka samu riba sakamakon wannan ha'incin sun ci haramun. Sannan akwai ƙarya a cikin siye da siyawa, mutum ya rantse kaza ya siyo kuma ƙarya yake yi, aka ƙara masa wannan sakamakon rantsuwarsa, ya ci haramun. Mutum a ɗauke shi aiki baya zuwa da wuri ba kuma ya tashi akan lokacin da ya kamata, shi ma abin da ya ci na wannan lokaci ya ci haramun. Duk wani nau'i na kasuwanci da addinin musulunci ya soke, samun kuɗi ta hanyarsa, shi ma wannan haramun ne. Haka duk masu siyar da fina-finan batsa da duk wani abu da yake ɓata tarbiyya, to wannan abu kuɗin da aka samu ta hanyar sai da shi an ci haramun. Hakanan duk siyar da kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da kaset da bidiyo da CD waɗanda suke ɗauke da abubuwa na wato fina-finan batsa da makamantansu, shi ma wanda duk ya sayar da yake sana'arsu ko siyar da gumaka ko mace ta mai da kanta karuwa tana samun kuɗi ta hanyar, ko kuma mutum ya mai da kansa boka ya nemi mutane bokanci, to duk abin da aka samu ta wannan hanyar shi ma haramun ne. Sannan haka nan masu sayar da kayan maye kamar masu sayar da wiwi da masu sayar da kayan da suke kashe rayuwar mutane kamar taba da sauran abubuwa waɗanda suke na maye kamar ƙwaya da sauran heroin da cocaine da sauransu, duk wannan sana'a ce ta haramun, kuma duk dukiyar da aka tara ta wannan hanya da masu cinikin giya duka sun ci haramun. Saboda haka ne hadisi ya tabbata cewa mutum ya shiga a gabara, mutum wato gashi yayi ƙura yayi butu-butu, kuma gashi yayi doguwar tafiya, kuma ya fito yana ɗaga hannunsa zuwa sama yana roƙon Allah, amma kuma abincinsa haramun, abin shansa haramun, tufafinsa haramun, an ciyar da shi haramun, ya Allah zai amsa addu'arsa? Saboda haka muna son zaman lafiya mu tsaya akan halal ɗinmu. Manzo Allah ce dukkan jikin da ya ginu da haramun wuta tafi cancanta da shi.
Masha Allah, to akarmakallah, Allah subhanahu wata'ala ya nesanta mu da wannan ɗabi'a ta cin dukiyar mutane ba tare da son ransu ba. Za mu fara wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi da tambayar da ke cewa Assalamu alaikum. Akarmakallah, wani ne ya yi wa wata ƙaramar yarinya fyaɗe, mu kuma muka yi ta dukansa har ya mutu. Shin ina hukuncinmu?
To wanda yawa yarinya ƙarama fyaɗe ya aikata mugun laifi babba, ko kuma da kuka kashe shi kuma kun aikata laifi. Abin da ya a kama shi a kai shi kotu a tabbatar da laifinsa a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Abin da ya kamata ku yi kenan. Domin wata rana zai iya zama abin sharri aka yi masa ko ma abin bai tabbata ba ko ba a yi ba, to kun ga ku bai kamata ku ɗau doka a hannunku ba. Kamata yi a kai shi kotu kamar yadda ake yi. Mu idan an kawo mana mutum an ce ana tuhumarsa da ya yi fyaɗe, to abin da muke na farko shine mu tura yarinyar asibiti. Likita shi zai bincike a hanyar gaban yarinyar ya ga cewa an taɓa saduwa da ita ko an alama. Idan an samu alama ta cewa an taɓa shigar ta, ma'ana an sadu da ita, to zai rubuta a jikin abin nan na asibiti cewa asibiti ya tabbatar da abin da ake zargi ya yi. Sannan shi kuma za a zo a gana da shi, wani zai yi tirafi wani ba zai ba. Sannan daga nan sai a aika hukumar 'yan sanda ɓangaren CIB domin a yi bincike. Daga nan kuma sai a kai kotu. Kotu kuma akwai hanyoyin da take bi ta tabbatar da laifin. An tabbatar da laifi, akwai doka da aka tanada a kan wanda aka kama shi ya yi wannan da kuma abin da za a hukunta shi da shi. To haka ya kamata mu dinga yi, mu daina ɗaukan doka a hannunmu, mu dinga bari ana yin bincike. Kuma muna kira da su kuma kotuna da su dinga bin diddigi a tabbatar da laifin nan ko ba a tabbatar ba, a yi wa mutum hukuncin da ya dace, domin yawan hukunta masu laifin shi yake jawo mutane su daina ɗaukan doka a hannunsu. Amma mutane za su ga sun kawo mutum sun tabbatar yana laifin nan, yana ɓata musu 'ya'ya unguwa ta hanyar luwaɗi ko fyaɗe, ko a kama mutum yana sai da kayan maye, amma a kai shi ya ba da wani abu a sake shi, ko a je ba a yi masa shari'a da ta dace ba. Wannan yana cin abin da ke fusa mutane suke ɗaukan doka a hannunsu.
Duk da ba ma goyon bayan mutane su dinga ɗaukan doka a hannunsu, amma lalle a dinga yin adalcin da zai sa mutane su daina yin haka.
Su akramakallah waɗannan za a tuhumce su kenan da laifin kisan kai?
Ai kisan kai a lokacin da ya shafi fitina ce ta taso ta sa mutum aka kashe shi a cikin fitina, ba ka iya kama mutum ɗaya ka ce wane ne ya kaza ya kaza. Amma da za a tabbatar ga waɗanda suka kashe shi, ya kamata su ma a hukunta su domin sun ɗauki doka a hannunsu ba su yi daidai ba, don jama'a su daina yin haka. Amma abu ya zama fitina, to sai dai kawai a kiyaye gaba, kuma wanda duk ya san yana da ruwa da tsaki a ciki ya je nemi gafarar Allah.
Jabir Sunusi Kuka Sheka, malam yana da budurwa ne, yana son ta kuma ita ma tana son sa, amma kuma sai mahaifansa suka ce masa gaskiya wannan auren ba yanzu ba. Shi ne ke so ka ba shi shawara akan menene mafita.
To, kana son budurwa tana son ka ba shine sharaɗin aure ba. Sharaɗin aure shine ka tabbatar na farko ka isa auren. Na biyu kana da sana'a da aikin yi da inda za ka ajiye ta. Domin shi babanka watakila da ya ce ba yanzu ba, ya san ba za ka iya ɗaukan nauyin matan nan guda 10 ba, shi za ka ƙarawa nauyi. Watakila shi yake ci da kai, yake sha da kai, yake biya maka kuɗin makaranta, asibiti ma watakila in za ka shi yake baka kuɗi. To in ka je ka yi wa aure ka ga shi ka ƙarawa nauyi. Sai an tabbatar za ka iya ɗaukan nauyin matan nan guda 10. Za ka iya ciyar da ita, za ka iya shayar da ita, za ka iya tufatar da ita, za ka iya mata kayan kwalliya da kayan tsafta, za ka iya bata haƙƙin saduwa na aure, za ka bata muhalli, za ka kula da iliminta, za ka kula da lafiyarta, za ka iya riƙe ta da daraja da mutunci. Idan mahaifinka ya ga ba za ka iya wannan ba, ko ba za ka iya mafi mahimmanci daga ciki ba, ciyarwa, shayarwa, muhalli da lafiya da kuma wato saduwa, to kaga ba ya yadda ka ɗauko masa nauyi ba, sai ka rushe maganar soyayya, ka ci gaba da karatu da neman sana'a har ka kai lokacin da ya kamata, don kakka ƙone kafin ka tafasa, ka jawo kanka rigima da iyayenka. Ka je kawai ka ci gaba da karatu, ka ci gaba da koyon sana'a har kai ma ka ginu ka zama mutum. To a lokacin kowace rigima za ka iya ɗauka, amma yanzu ka ɗauko wataƙila mahaifinka za ka ɗorawa kuma shi bai shirya ɗaukan nauyinka da ɗaukan nauyin matarka ba. Don yanzu nan kana yin auren sai ka ji an ce ta haihu, kuma ka zo kai sallama ka ce babanka ya baka rago. To kaga kenan ya yi wahala ka kuma ya zo yana wahala da kai, kuma ya zo ya wahala da ɗanka da matarka. Kaga wannan ba daidai ba ne mu dinga ɗorawa iyayenmu nauyi da yawa maimakon mu rage musu.
Na'am. Wannan kuma ya ce sun rabu da matarsa ta je ta yi aure a wani gari, amma kuma duk lokacin da ta zo garin nasu sai ta je wajensa, shi ne yake so ka ba shi shawara.
Na farko ka ce ta daina zuwa, don bai kamata mata aure ta dinga zuwa gurinka ba, zargi zai shiga da yawa, kuma mijinta ya gano zai ɗauka cin amanarsa take yi, kai ma kuma ka ci amanarsa. Ka gaya mata tunda da yanzu ta yi aure kuma tana zaune da mijinta lafiya, ba ka da wata alaƙa da ita, la ta kusa wala ta nesa. Kai ya kamata ka nuna mata ɓacin ranka kuma kakka ƙara saurararta, shine kawai mafita.
Masha Allahu. Akramakallah, mai tambaya ta gaba kuma tana cewa ne sau da dama tana yawan cewa Allah nawa annabi na uwata a lokacin da za ta yi wani abu a rayuwa. Ta ce shin daidai ne ta ci gaba da faɗar haka?
To lalle akwai wauta a cikin wannan magana, rabawar rashin ladabi ne. Allah da annabi naki ne, Allah da annabi na babaki ne, Allah da annabi na kowa da kowa ne. Saboda haka a dinga faɗar kalmomi na ladabi, kawai rashin ladabi ne aka yi a cikin wannan magana, wanda kuma haka Hausawa suke faɗa, amma akwai abubuwan da babu ladabi a cikinsu.
Na'am. Sai tambaya daga Abba Darma ya ce akramakallah, wace irin shiga ta tufafi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi a rayuwarsa?
To, tufafin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa muna iya kasa su kashi uku. Na farko dangane ga kalar tufafin, wato kalar ɗinkinsu. Sannan na biyu muna iya kallon su ta kalar launinsu. Sannan na uku muna iya kallon su ta siffar yadda ake sa su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta ɓangaren launi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa tufafi waɗanda suke da kala-kala. Misali ya sa kore. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sa tufafi kore, sannan ya sa mai baƙi, sannan ya sa mai zane tsakanin fari da baƙi, sannan ya sa mai ruwan fatsi-fatsi, sannan wato ya tabbata ya sa fari cikin tufafin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa dangane ga abin da ya shafi kaloli. Dangane abin da ya shafi kuma yanayin tufafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa izar. Izar shine kamar gyauto da ake ɗaurawa. Sannan kuma ya sa aba, shine kamar wato mayafi da ake ɗorawa a sama ko kuma abaya da ake ɗora a sama.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wani abu da ake kira mirɗu. Shi wannan mirɗu ɗin an ce wani mayafi ne ko bargo ne wanda yake da kwana huɗu, sannan ana lulluɓe jiki da shi ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa tufa wanda take mai abin da ake kira wato hibra, hibra ko habra, wato wani ɗinki ne ko wani yaji ne wanda yake ake kawo shi daga ƙasar Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wato wannan kalar. Sannan kuma ya sa wani abu da ake kira khamisa. Shi ma khamisa ɗin wato shi ma kamar wato zani ne ko mayafi ne ko kuma riga ce ta saman kaya da ake sawa. Sannan ya sa wani abu da ake kira mirto, shi ma mirɗin murahal, wato shi ma yadi ne mai zane wanda shi ma kamar wato abaya yake ko kamar doguwar riga yake. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa abin da ake kira jubba, wanda muke kira aljubba wato alkyabba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa qaba'u. Qaba'u shi ma wani nau'i ne na tufa wanda yake da hannaye, yake da tsakiya kuma yake da wato wurin hannaye da wajen kafa, kamar wato kace doguwar riga. To duk wannan yana nan mutum ya duba tufan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Ashafa ko a cikin Zadul Ma'ad da sauran tafai da suka kawo siffofin tufa. Sannan dangane ga sawa, Annabi sallallahu alaihi baya sa kayan fakata fakata, kayansa ba sa kaiwa ƙasa. Sannan hannun rigarsa baya wuce wajen ɗaura agogo da muke sawa, wato baya wuce tsintsiyar hannu da sauran irin wannan, ko baya sa tufafi masu tsuke jiki, ko baya sa masu faɗi da yawa irin waɗanda zaka ga kamar wato za a saka mutum biyu a ciki. Sannan ta ɓangaren ka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hula kawai, ya sa rawani kawai, kuma ya haɗa hula da rawani ya sa, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Tambaya ta gaba ta fito daga Bin Ibrahim Fage da yake cewa malam, a wacce rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa fati, sannan kuma menene silar fitar ran nasa?
To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya tabbata cewa ya koma ga Allah ne da hantsi, wato kamar ƙarfe 9 zuwa 10 na ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijira, yana da shekara 63 da kwana 4. Kuma kamar yadda aka ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zazzaɓi na kwanaki da dama, wanda ƙarshe kuma Allah ya karɓi ransa yana cewa fir rafiqil a'la, wato ana ba shi zaɓi na ko ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya koma ga Allah, kuma Allah ya karɓi ransa yana fi rafiqil a'la. Kuma Nana Aisha tana rungume da shi bayan ya yi aswaki, wanda shine aswaki da ya yi na ƙarshe, goge bakinsa, sannan ya ɗaga ɗan yatsansa ya kalli sama ya ce fi rafiqil a'la, haka zare ransa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma aka yi masa wanka ranar Litinin, sai dai ba a tuɓe masa kayansa yadda ake tuɓe kowa ba. Kuma waɗanda suka yi masa wankan nan akwai Abbas da Aliyu, su suke wanka, akwai Fadalu da Kusumu ‘ya'yan Abbas, akwai Shukuran, wanda shi Shukuran ɗin nan bawa ne Annabi ya siye shi ‘yan tashi, akwai Usamatu bin Zaid, akwai Ausu bin Khawla. Shi Abbas da Fadlu da Kusumu su suke juya shi, shi kuma Usama shi ne wanda da shi da Shukuran su suke zuba ruwa, shi kuma Ali yana wankewa, shi kuma Ausu ya dangana shi a jikin ƙirjinsa, wato shi yake riƙe da shi. Suka yi masa wanka sau uku da ruwa da kuma wato magarya daga ruwan wata rijiya da ake kiransa Garsu. Wata rijiya ce ta Sa'adu bin Khaisamata a can Quba take. Annabi yana yawan shan ruwan gurin, da aka ɗebo ruwan gurin aka yi masa wanka da shi. Sannan aka yi masa likkafani guda uku farare kal, irin wanda ake kada ƙasar Yaman na auduga. Ba a yi masa riga ba, ba a yi masa rawani ba, haka aka nannaɗe cin waɗannan guda uku. To nan ne aka yi saɓani a ina za a binne shi, kowa ya kawo ra'ayinsa, ƙarshe aka yanke cewa a binne shi a inda Allah ya karɓi ransa, wanda akwai hadisi da aka samu akan haka. Sannan mutane suka dinga shiga suna masa sallah mutum goma goma, wanda ya shiga ya sallah su fito, waɗanda su shiga su fito, saboda yawan mutane, mata, yara, muhajiruna, ansar da yara da mata, kowa ya shiga ya sallah ya fito. Har wannan ranar gaba ɗaya ta Litinin ta ƙare, aka shiga dare. To sannan ne aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajen yi masa kabari, wasu ce a yi lahadu, wasu ce a yi shakku. Aka tura masu aikin su zo, wanda ya iya lahadin shine ya fara zuwa, da haka aka yi masa wato kabari lahadu sallallahu alaihi wasallama. To amma akwai ruwa da take cewa naman nan da ya ci a Khaibara ya kasance yana taso masa lokaci bayan lokaci, har yake cewa yanzu lokaci yayi da zai amsa kiran Allah. Amma dai ruwaya tabbatacciya ingantacciya shine cewa dai lokaci ne yayi kawai, kuma kowa dama yana da lokacin da Allah ya ɗiba masa zai zauna a duniya, ko da ciwo ko ba ciwo, ko da lura ko ba larura. Idan lokacin amsa kira yayi, kowa zai amsa kira.
Kamar yadda dukkanmu nan jiran da muke yi kenan.
Masha Allah. Tuma sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai sauraro, kai ma kana iya aiko da taka tambayar a tsarin saƙon rubutu na waya, wato text message, zuwa ga lambar wayar da muke bayarwa 08036294881, ko kuma aiko zuwa ga adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan waɗanda suka bada gudunmawa domin kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.